400 ki ci gaba da kawo ina tarawa. Ranar ɗiba sai kawai ki zo ki kwashi. Shikenan mu yadda muke yi. Ba wani abu ne mai wahala mu a ciki.
To ai shikenan.
Menene sunan cike?
Sunana Aisha Musa.
Aisha Musa. To kin ko dama ni tsarin da nake yi warewa nake yi inda Aisha yawa to gashi nan. Ganin wurin. Aisha Musa. Ai ba sai an sa adireshi ba ko?
Eh, ba sai an sa ba.
To shikenan. 400 zubin gaba. Eh mana. Dan kamar da ga miki A dama wannan shine nabi da shi ne ai.
Shi wannan ba shi a lissafi.
Nabi da shi ne. Bara ba ki kati. Eh. Ai wannan mai sauƙi ne. Kowane lokaci zaki kawo zubi. Aisha Musa ko?
Eh.
Kowane lokaci in kika kawo zubi dama kurin da kin zo nan gashi na makatin ki ne sai ki taho da shi.
To.
Da an zuba shi kenan. To kin ga na bar wannan layin. Zubin gaba kuma sai a samu ci a wannan layin. Wannan shine bayani. Eh.
To na gode.
Za ki gani gashi nan Tanko mai dashin mata.
To na gode.
Eh.
Sai an jima.
To madalla.
To an yalla ta zo da sauƙi.
Na'am.
Ni sai na ba da ma na ɗaya da na biyu tunda ni tari za a yi mu.
A haba.
A ƙwarai kuwa in ya so in na dawo sai ni fa da na dinga kashe kuɗin nan gara duk sanda na tashi tafiya na zo na Gashi.
Za ka ba da na ɗaya da na biyu. Bismillah.
Yawwa. Kaga na biyu da 50.
To kaga nan 550 kenan.
Yawwa eh.
Na ɗaya da na biyu 550 500.
Aha.
To shikenan.
Haka duk sanda na tashi sai na zo amma ba haka ba kashe kuɗin nan.
Ai ba ka yi bayani ba ne tun farko.
Ai bari shi
Da tun farko da ka zo ka ta surutu kana cin kwai kana cin kwai kuma ka gabe da kake.
Wallahi to ai kiba ce.
Kullum ka ci kwai takwas.
Wallahi.
Kuma ka tsaya haka.
Har shi kansa sai da Dr. Baban Gima ya gwada ni. Amma ya ce na ci gaba da ci da zan yi kiba.
haka din Yawwa. To. Saude. Ni zan fita. Ni zan fita. Wato akwai wani dan bayani. Kin san jiya da daddare kin gan na zuwa na yi shiru ina ta tunani. To, lamarin duniya kin san duk abin da ke ga ya faru ko yana faruwa muƙaddari ne. Duk abin da aka ce yau kaddara ce ta tinkaro gadan gadan za ta faru to ba fa yanda za ka yi sai haƙuri. To, ni da na zauna mutane an yi ta maganganu. Daga ƙarshe na ce to shikenan bari dai in Allah ya yarda in na zo zan miki bayani. Wato Saude duk shirye-shiryen da nake wato aure zan yi.
Aure?
Eh, aure zan ƙara. Wato ba wani abu ne, kin san shi irin wannan. Mutane a tare a zo a kewaye ka. Ce ni ba ni ina zaman da in matata ɗaya muna zaman mu lafiya. Me zancen wani mutum a zuwa ku dame ni da surutu aka zo aka kewaye ni. Aka rinka dannata aka dinga dannata. Na ce a'a kar ku ba na so suka ce a'a. Liman fa. Liman daga waigowa daga sallah an ce assalamu alaikum yana gwada ce aure zaka yi. Na ce a'a. Na ce to yanzu liman aka ce to ai ni ta nuna. To na ce to shikenan bari na zo zan gaya miki. Kin ji abin da ya faru.
Na ji aure zaka yi. Aure idan ka yi mata a ina zaka kawo ta ka ajiye ta?
A'a, yo Allah to saurayi ina kawo ta gida. Ai nan gidanki ne. Ke da gidanki na zo kawo miki wata yarinya kuma zo sata cikin gidanki. Ai canza ne wata wani guri can haka gefe guda an ajiye ta. Kin ji shirin da nake ta yi.
Tunda abun haka ne ba komai. Allah ya ba da sa'a. Ai aure idan ka yi ba a kaina za ta zo ta zauna ba. Kowa da halinsa zai zauna.
Na ce to amma dama tun da riga na miki bayani da ke za mu yi shawara. Irin wannan kaya da ake siyowa na kamar faɗa kishiya da na ƙirji sai ki mun bayanin abubuwan da zan siyo sai a zo a kawo miki.
Ba na so.
Na?
Ba na so.
A to kin ba da gudunmawa. Eh kin ba da gudunmawa saboda Allah ya miki albarka. Abu ne da in riga ya taso ina bana so ana a'a ina bana so ana a'a har dan ce to shikenan dai bar
To kai mana a kaina za ta zauna?
Liman ga miki liman fa yana sallama ya waigo ce mu kai zaka nace to ya zan yi. Sai na dawo.
Me yake faruwa ne haka?
Madam. Madam.
Wai me yake faruwa ne? Mijina ya fita cikin fara'a ya dawo da bacin rai.
In ban da yana kai zuciya na nesa. Da tuni na yi abin da na yi fa.
Me ya faru?
Ba na gaya miki zan je in karɓi kuma na wani arrears namu ba?
An yi haka.
To ba abin da san bayar. Iskanci ne kawai. Iskanci.
In dai wannan ne aka kwantar da hankalinka.
Ni fa yanzu kin nan da ke gani na ba komai a jikina fa. Ba komai fa a jikina fa. Sai dan kuɗin da kawai bai mu ci abinci ba yau. Kuma ga kuɗi sai an kasa an aje an kya ba mu ne fa.
Kaga, ka kwantar da hankalinka in dai wannan ne. Ina kuɗin adashin da nake zubawa. Kaga gobe idan Allah ya kai mu Sai in shirya in je in anso, sai in shiga kasuwa in siyo mana kayan abinci.
Hey, na wow, God bless you. Ke, madam, kina nufi kuɗi a tashi na akwai kuɗi?
Sosai.
Kai, wannan mata, wannan mata kuna da wayo da yawa fa.
Wa alaikum salam.
Barka da.
Yawa, barka da.
Kai ne kake neman Sakina?
Eh, ni ne. Bawan Allah, Sakina nake wa magana, na fa awa 2 nan fa ina jiranta.
Malam, an yi wa Sakina aure.
Subhanallahi. Wa?
An mata aure.
Sakina aka wa aure? A nan gidan fa, yarinya fara haka mai bulle nan gidan?
Eh, ai ni yayanta ne.
Yayanta?
Eh.
To amma na ga ita fara ce kuma da dan bullanta haka.
To ka san abin ya kasance haka za a yi.
Eh, to gaskiya ne kuma. Gaskiya ka faɗa. To amma ni ya aka yi ba san da ni ba kuma aka yi mata aure?
Ka tambayi magabatan ta kuwa lokacin da zaka fara neman ta?
A'a. Ni ai shauƙin so ne ya rufe min idanu. Da dinga yi mata hidima yarinyar nan ba ta in duk abin da na yayi mu haka sai yanzu danka mata. Ba wani abu ija ba kuma kai saboda ina so din gana aure yarinyar nan kawarta da nake yi. Kuma da ita muka yi ta maganganun mu. Ta tabbatar min da komai cewa ita ba wani abu, komai an shirya komai. Duk tare na bata. Ban zaro da iyayenta ba ne.
Inda aka samu akasi kenan na rashin gaya wa magabatanta.
A'a. To amma wannan lamarin da ban mamaki yake wallahi. Yayin Sakinan an kwashe ta mata aure?
Kaga yanzu ko dan gaba idan ka tashi neman wata sai ka fara gaya wa magabatanta.
Eh.
Haka zai baka damar da cewa ko da an cinye ma kuɗi, kaga za ka iya tambayar magabatanta.
To amma fi sabilillahi irin wannan abin ai dai sai a sanar da mutane ai. Na san dai cewa na yi wauta. Tunda a ƙa'ida ya kamata a ce na yi wa iyayenta magana. Ni daga ta bani amanna, ta haƙura ta yarda a yi auren nan. Duk abin da na yayi mu danka mata nake. To a yarinyar nan ita kuma kawai daga za ta bani.
Kaga sai dai yanzu in ce Allah ya samu dace.
Amin.
Dillali da mai adashin halin su ɗaya. Ganin damar su ne su barka ko su cuce ka. Sa'in ce ka halin su ne su karya ka. Tanko mai adashin.
Dama akan maganar kuɗin adashina ne zan yi amfani da su.
Tanko mai adashi.
To ai Hajiya Bilki, da Allah ya sa kin sanar da ni akan lokaci, ai da an tanaji abin da ya kamata a yi. Ke biki gaya mun cewa zaki zo karɓa kuɗi ba. Kuma yanzu ina ga yamma ta yi, bari a ce miki banki suna nan zan je in ɗauko miki kuɗi. Kin gani?
Ba fa haka ka'idan adashi yake ba. Ka'idan adashi duk lokacin da ka zuba kuɗinka in ka niyya zaka zo ka ansa.
Eh, wannan kuma gaskiya ne. To amma wani ke so ki gane, yanzu kin ga ko a banki kake ajiye kuɗi, ko a banki kake ajiya, in dai aka ce yamma ta yi sun tashi, to sai dai kai haƙuri sai gobe. Saboda haka ne yanzu ai abin da nake dubawa kenan. Ko ki ƙara haƙuri ko zuwa goben ne in ga so sai ki zo ki karɓa.
Kaga malam, ni ina son yi amfani da kuɗina. Ba na son dawo an jima ban tadda kuɗina ba. Idan har ban tadda ba komai zai iya faruwa.
To amma Allah dai ki dan ƙara haƙuri kaɗan. Ki dan ƙara haƙuri kaɗan Allah ya yarda.
Eh, ba dai na so ne in dawo in zo in tadda babu kuɗin. Don komai zai iya faruwa.
To to shikenan.
Sai an jima.
To. Kai. Anya ba zan bulaguro ba kuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya gajiya.
Kula an kawo zubi ne?
Na'am. Ba zubi na kawo ba. Rike mana zan ma bayani.
To.
Dama ranar da ake ta nema kenan, gashi Allah ya kawo shi.
To.
Mai ɗaki na ne ba ta da lafiya, tana asibiti amma ki bari a shigar da ita sakamakon ba a ba da kuɗi ba. Da haka kuɗin da ka sani ina ajiya a tattara kayana gaba ɗaya a bani abuna in je in yi jinya mai ɗaki na sai mata magani.
Haba Bunaji. Haba dan Allah mun tari ya kai wani irin wannan abu na bayyana bana mamaki na ko wallahi tallahi. Kai haka ake yi?
Ba a dashi ba ne? Ina zubi? Dama amfanin ajiya kenan ai. Maganin wata rana.
Ce maka aka yi lokaci guda mutum zai zo da kawai ce a bashi kuɗin sa haka aka yi maka ana yin dashi? Su mata haka suna yin dashin? Nake da buƙatar ni ka ga dashi.
Salamu alaikum.
Tanko kullum wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Yawwa! Dan Allah da tsaya ka ga yanda ake.
Me ne yawa?
Tsaya ka ga yanda ake.
Tsaya, tsaya, me ne yawa?
Eh?
Malam Tanko. Ungwana.
Yawwa.
Ungwana.
To nawa za a shigar?
Ba maganar nawa za a cike ba, kawo maka katin ka nai ka rubu ka ɗau kuɗi na ka bani, na daina adashan.
Mutari?
Tun ɗazu na yi da shi ya bani kuɗin, ce mun yake babu kuɗin.
Ban gane babu kuɗi ba.
Da Allah ku dakata mana. Haba mana. Nan teburin ka dai kai?
To.
Naka ne.
Ke tambayar ke nake so in miki.
Tambaye ni.
Haka ake harkar da shi dama?
Malam Tanko, saurare ni.
To. Eh.
Kati ka bani kuma na dawo maka da abinka, ka kirgo kuɗi na kawai ka bani.
Da baki kati ba kuɗi kika bayar ba?
To na daina.
Rana tsaka sake ki zo ki ce ki daina da shi, haka ake yi?
To na daina.
In aka fara zubin da shi sai ƙarshen wata.
A'a wallahi.
Shi ne doka ai.
To ka ga tsaya malam Tanko. Kuɗi na dai ba zai ci ba, ko kuɗin kowa ya ci wallahi nawa ba zai ci ba.
Wai ke
Kuma za ka ga na turo wakili na zai zo ya karɓi. Sai an jima.
Ke ce miki aka cinye kuɗin mutane ke yi?
Oho, na dai barka lafiya, kuɗi na dai za ka ban.
Haka aka yi? Ba lissafi ake yi ba sai ƙarshen wata?
A Tanko, maharama wani ne wannan, bai kamata kuna magana in sa mata baki ba.
Dala kuma da shiga ta.
Ɗauko kuɗi na ka bani. Me ɗaki na fa tana gadon asibiti, ina gaya ma Tanko.
Wai Allah da annabi ku naje.
Muna abin nan mu biyu, idan ba haka ba yawa anguwan nan ya gagare ka. Sai dai daga gida, daga ban ɗaki ya tsakar gida.
Me zaka mun?
Ina mai tabbatar ma kuɗi na ba za su ci ba.
Nace to me zaka mun?
Yawa anguwan nan ya gagare ka. Kuɗi na ba za su ci ba.
A bakin rafi wani kake ɗauka a ciki na.
Zan ɗaga kadara ta in sai zan jinya mai ɗaki na. Zan je a ba in sai mata magani a asibiti. Wannan ya zama wajibi ko ka bani kuɗi na ko kuma ɗauka kai na mata.
Ashe da akwai abin da zaka yi mana mana su.
Na gaya ma.
Alhamdulillah. Bayan na dawo ne sai na ce bara in zo in same ki mu yi magana. Saboda mu samu a tsaida lokacin da za a yi auren nan. Kin ga mu ba yara ba ne, bai kamata magana ta ɗauki lokaci ba.
Gaskiya ne.
Kamar na yi tafiya kin ga sai mu tsaida lokaci. Ko me kike gani?
To haka ne. Dan ni ma gaba ɗaya duk wani shirin da zan yi na riga na kammala, kawai dai ina so in ji lokaci ne dai a gare ka, saboda ni na gama shirin komai da komai, ina kaya ne na kawai a gun kafinta, daga lokacin da aka yi aure za a je a ebo shi. Yanzu abin da ya fi shi kenan kawai a sa ranar, in ka je ka dawo sai a yi.
A in dai kayan wurin kafinta ne babu problem. Yanzu zan yi tafiya amma tafiyar ba za ta ɗauke ni sati ɗaya ko sati 2 ba. Kin ga ina dawo daga wannan tafiyar sai in turo kuma sai a yi magana sai a sa ranar ɗaurin aure kawai. Ina ganin haka zai yi ko?
Haka ne. To Ubangijin Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya. Sai dai kuma kafa ka manta da mu. Don mu zaura da mun gaji da zaman gida, gara mu shiga daga ciki.
Sumayya ai ba ni da matsala, kin san ba zan kula kowa ba ko na tafi.
Alƙawari fa ka ɗauka.
Ba matsala Sumayya.
To shikenan, Ubangijin Allah ya kai ka lafiya.
Ba komai kake damu.
To shikenan.
Ba matsala.
To Allah ya tsare.
Amin sun mami. Ki gaida min su Umma.
To shi to za su da kyau.
A gaida kowa da kowa. Na gode.
Amarya?
Mai gida, sannu da zuwa.
Sannu dai.
Ka dawo kenan.
Eh, Allah ya da mu.
To yau haka da wuri?
Kai, ai uwar gida sai addu'a kawai.
To me ya faru?
Wallahi ba labari. Kin san muna ta sare da albashi.
Mm.
Kin san wata ya je ƙarshe.
Ƙwarai.
To da suka ce satunan za su ba mu albashi.
Mm.
Yanzu an zo an ɗaga an ce sai ƙarshen wata.
Da wata kenan.
Eh? Rigima fa ni da maman Gande a waje.
Me ya haɗa ku?
Na biyo layi muka haɗu da ita akan kuɗin abu. Abu kawai ta bani fa. Ba miya ma nace a sa mun haka.
Asha.
Rigima na ce to ni da kika ganni aikin ɗan sanda ban iya rigima ba. Aiki na ne kwanta da tarzoma ce tawa. Ko kuwa?
Gaskiya.
To nan dai muka wannan shi kalla mai faci shine ya raba mu. Aka samu aka daidaita. Sai na yi haƙuri.
Gaskiya.
To shine nake ta daman tunani ki samu na zo gida.
Ai gara da ka haƙura. Mm.
So nake ki duba darajar aure, ki duba soyayya da take tsakanin mu a cikin wannan aure.
Mm.
Ko kuwa ki ɗan lalubo min ɗan wani abu a cikin jarin ki na sai da siga.
Mm.
Kin san siga in dai karɓe ki yanzu za a tara kuɗi.
To.
Tun ana wani kwano ɗaya tebur ɗaya ana ɗaurawa, tun da na ga buhu ɗaya kan wilbaro na ce to amarya za a tara kuɗi kenan a siga. Ɗan tsakuro min wani abu kawai ki min wannan, kin burge ni, na san ƙauna ce da aure.
To. To.
Yanzu nan zan ji kuɗi.
To ai mai gida, kuɗin ne da kake zancen shi ni ban ma gane wane kuɗi kake magana a kansa ba.
Kuɗi fa na ce da ke na jarin ki na sai da sukari.
To. To. Wallahi mai gida.
Tsaya da Allah wannan amarya. Kar fa ki tsaya fa ki ruɗe ki ta tunani rashin wanke kai kwarkwata ta zo ta baibaye ki aka.
Ina magana sai wani rankwasa kike, in kwarkwata ce ki fa gaya mun kawai zan karɓo miki kanki in ya ɗau bula kwarkwata yanzu za ki ga ba ita.
Gaskiya sai dai ka yi haƙuri saboda wallahi an samu matsala adashin nan da ka hana ni shiga shi na shiga.
Ye?
Eh, mai adashin nan ina kyautata zaton ya cinye kuɗin nan saboda ba ni kaɗai yayo ba, gabaki ɗaya ni ban sai dai in haƙura kawai in bar shi da Allah.
Wane ne ya cinye kuɗin naki a adashan? Sannan ki gaya min ke kaɗai kike adashan ko kuma ke da wasu kuke adashan?
Da na maƙota.
An cinye kuɗin ki, an cinye kuɗaɗen su.
Eh.
To irin waɗannan mutanen su ne waɗanda mu jami'an tsaro ko na ce 'yan sanda ko kuma ɗan sanda ina karɓar albashi ne saboda irin waɗannan mutanen marasa gaskiya masu laifi. Mu zaƙulo su a duk inda suke kuma a ladabtar da su, a karɓi haƙƙin wanda yake da haƙƙi a bashi haƙƙinsa.
Gaskiya.
Wannan magana na san daman za a rina an ɗauki zannin mahaukaciya. Na san wannan ranar za ta zo. Ina ta hana ki cewar ku mata wato ba kwa ganewa. Sai ana nuna muku gabar kuna kallon yamma, ana nuna muku kudu kuna kallon arewa. To tunda ta zama ga haka, yanzu ke ma ki gane.
Gaskiya.
Shi wannan mutumin zan tura ƙofar yar kuliya. Kofurar yar kuliya zai kamo shi. Kin san kuliyan da take wajen kamu.
Gaskiya.